Min qawli Asqalani nake cewa ina neman sani jama'a, wai me bambanci tsakanin wannan zane da aka yi na manzo Allah da matar take kwance, me bambanci tsakaninsa da wannan riwaya ta Asqalani, wannan magana ta Asqalani, cewa an masa baiwar abu kaza, an masa baiwar abu kaza, an masa baiwar abu kaza, su kuma suka zana wannan baiwa. Cewa min jumlati mu'jizatin nabi kasratul jima'i hatta inna yadufu fil lailatil wahidati ala ihda ashara tamra'atin. Yana daga mu'jizozin da Allah ya girmama annabi da su, wa akhasa'isu suka kawo. Akhasa'isu na annabi an karfafe shi da tsayuwa kan mata. Wanda kuma ku gane wannan abu da suke kira khasa'isu, karatu yana tafa kan khasa'isu. Ba abin da ya jawo kirkirar khasa'isu illa wannan kwamacalar da suka rasa yadda za su yi da ita. Alƙur'ani ya hana abu, annabin ya hana abun, an ruwaito yanayi, sai a ce hasusiyya ce shi ban da shi. Abin da ya jawo hasa'isu kenan, ƙarya ne. Annabi ya ce wallahi inni la'atqakum billahi wa akhshakum lahu. Ban taba cewa ku abu sai na fi ku nisa ta abu, dan na fi ku tsoron Allah, na fi ku ɗari-ɗari da shi. Daga duk mabiyan hasa'isun nan dabaru ne aka samar da su dan ba wa ƙarairayin su Muawiya mafaka. Fa ya bina nuraji'u man za hadhihi al-maqulati liwazniha. To yanzu abin da za mu fara ta kai, wannan magana ke ce annabi yana yawan kaza. Mu koma yanzu mu duba meye hujjar Asqalani ala mizan al-haqi wal batil, ma'auna ta ma'aunin ƙarya da gaskiya. Shin wai gaske ne? Ai hujjarsa kana taba shi riwayoyi ne a Buhari, a Muslim, a ina ne aka ruwaito. To bari mu kawo riwayoyin, sannan mu auna riwayoyin a ma'aunin al-haqq wal batil fi mizan al-haqqi wal batil linara hal sataqumu laha qa'ima, hal satasmudu amama at-tahqiq? Kalla la wala abadan alfula wasajunaha awha min buyutil Ankabut. Za ku ganta bata kai iyalan gizo-gizo ba. Mu koma Bukhari ko mu isuma da shi, amma a matsayin saba misali ba laifi mu dan faɗaɗa kaɗan. Hadisi na 268, na 284, na 568, 5215 a Bukhari. In an koma musannaf na Abdurrazzaq 1061, Ibn Khuzaima 230, Ahmad dan Hanbali wannan riwaya da za mu kawo ya kawo ta da yawa tun daga 11946, 12640, 12701, 12925, 12926, 12970, 67, 13555, 13505, duka ita ce ta maimaituwa. Wannan abun na katun gun Nasa'i da na Akubra 933, Ibn Sa'd da Tabaqat, babu ma'udiyan nabi min al-quwwati ala al-jima'i, sunan babun kenan, babu mai bayanin irin ƙarfin da aka bashi na jima'i, juz'i na 1 shafi 374. Gun Ibnu Abi Shayba juz'i na 1 shafi 147. Gun Abu Ya'la, ko ga wannan katun din gashi nan, hadisi na 2941, 3176, 3202, 3718. Tahawi sharhu ma'anil asar juz'i na 1 shafi 129. Dabarani a Sagir 692, Ibn Majah 589, Ibn Hibbana 1207. Abu Sheikh akhlaqun nabi, bayanin halayen annabi, daga halayensa yawan jima'i, shafi 232. Bayhaqi juz'i na 7 shafi 192. Ga sunan daga baiwar da aka yi wa shugaban musallallahu alaihi wa sallama. Me suka kuma na burge kato? Za mu ɗau lafazin Buhari, hadisi na 268. Haddasa Muhammad ibn Bashar قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي أن قتادة قال حدثنا أنس بن مالك قال إسناد يا كان النبي صلى الله عليه وسلم يدور على نسائه في الساعة الواحدة من الليل والنهار وهن 11. Anas bin Malik ya ce annabi ya kasance yana dawafi kan matansa A cikin awa ɗaya tak ya zagaya su, ya kwanta da kowace. Fil sa'atil wahida, awa ɗaya. Fil min al-layli, da rana ya zagaya su a awa ɗaya ya ƙare. Wannan hari a da daddare, sannan da rana haka a awa ɗaya. Wa hunna 11, su 11. In an haɗa awa ɗayan rana da ta dare an samu marra 22. Ƙala ya ce ƙultu li Anas, Ƙatada ya ce na ce da Anas, awa kana yauɗiƙuhu, annabi yana iya yin haka? Ƙala ya ce kunna na taddasu annahu ɗaya ƙuwwata 30. Mun kasance muna hira na cewa yana da ƙarfin namiji 30. A wani lafazi kana Rasulullah dufu ala jami'in nisa'i bi gusulin wahidin, yana wannan ne da wanka ɗaya. Walakin naka tajidu, to abu na farko hadisi na 268, in ka tafi 284 sai kuma ka samu yukhalifu ma ja'a huna yaqulu, yana saba wannan riwayar. Me yake faɗa 284? Innahunna tis'un, yana cewa su tara ne. Ga lafazinsa: haddasana Abdul Ala ibn Hammadin qala haddasana Yazid ibn Zura'in qala haddasana Sa'id an Qatadata anna Anas ibn Malik haddathahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yadufu ala nisa'i fil lailati al-wahida wa lahu yawma idhin tis'u niswa. Yana zagaya matansa a cikin dare guda, a lokacin yana da mace tara. Unzuru ila hadha at-tanaqud al-ajib al-garibi, ku kalli wannan tufka da warwara mai ban mamaki. Yarwi al-Bukhari ala shartihi alladhi ajma'u ala kauni taw'ama lil wahyi samawi. Bukhari na ruwaito mana hadisi bisa sharadin nan nasa da aka nuna daidai yake da wahayin da ya sauka daga sama. Anna nisa annabi alayhi salatu wassalamu lawati yaghshahunna fi sa'atin wahida min al-layli wan nahar 11 tamra'a. Mata annabi da yake zaga su cikin awa ɗaya da rana, awa ɗaya da daddare, su 11 ne. Hadisi 268, dan mu zo 284 ya ce kuma a'a su tara ne. Su tara ne. Ku duba daga nan za ku fara gane ƙarya ta fara nuna kanta. A Bukhari suke 268 su 12, 444 su tara. Hadisi ɗaya ne, lokaci ɗaya ne, su 12 ne, su tara ne, zai yiwu? Eh, afuwan 11 zan ce, haka ne, su 11 ne, su tara ne, zai yiwu? Karatuna ya fito suna sane suke yaɓa wa annabi maganganu ko bai fito ba. Wai wa za mu kishi, su ko shi? Ko ba annabinmu ba ne da aka aiko na ga waɗannan zan wannan zantuttukan. A duba akwai maganganun nan ko babu. Lihaza sababi wa amsali kana surahi fi ta'yid al-mutazahira mukhtalifan shay'an ma an nibratihim wa hadafihim. Wannan shi yasa nace muku muryar sauti muryata ya bambanta da na masu zanga-zanga a Bangladesh. Ni na ɗauko kururuwar daga sama ne, su sun ɗauka daga ƙasa ne. Na biyar da za mu kalla a wannan hadisi, kan al-Bukhari kan rawi li hadisi Anas, a matsayin Bukhari da wanda ya rawaito wannan hadisi Anas na Anas da wanda suka taya shi rawaitowa da muka kawo su, haka Asqalani da a matsayinsa na mai sharhi da sauran masu sharhin da suka taya shi, an yastagribu su dura hadal hadisi, a tara hankali kan wannan. Ya kamata su tambayi kansu, ya kamata Bukhari ya tambayi kansa da sauran malaman da suka rawaito, Asqalani ya kamata ya tambayi kansa da sauran malaman da suka yi sharhi. Me za su tambayi kansu? Sudura hadha hadisi bin Anas nazaran ila tabayun al-ka'ini bayna ar-rawi wal murwa. Tambayar ita ce, ya akai a rasa wanda zai roci wannan hadisi sai Anas ibn Malik? Akwai baran-baran tsakanin riwayar da mai riwayar. Dan me laita shirimin aina li Anasin an yarifa hadha al-amr ash-shakhsiyya al-khassa, ta ina Anas ya iya sanin ya samu wannan ma'aluma? Kwanciyar annabi da iyalinsa awa ɗaya dukkansu. Ya kamata su tambayi kansu ko su tambayi marwaita ya aka yi san haka. Magana ce babba.
Har ya zo yana faɗa kana nabi dur ala nisali fi sa'al wahida ya duba ala jami'in bi guslin wahidin wa kunna na tahaddasu, har ma suna zaman gulmar annabi. Annahu dai kuwa ta 30 an bashi ƙarfin mutum 30. Ya li hadal amr al-garib, mamakin wannan bakon al'amari. Kaifa Arafa Anas kullu hadhihi tafasil an hayatin nabi al-khassa? Ya Anas ya san wannan rabarbi da tafsili ta daƙiƙi na rayuwar annabi take bi. Hasba ilmi, a iya sani na, la yumkinu li adin iktishafu misla hadhihi al-umur as-sirriya illa bi idal wasa'il salasa. Dalili, irin waɗannan al'amuran suka shafi sirrin kowanne mutum, sanin su bai yiwuwa sai ta kan hanya ɗayan uku ba ta da ta huɗu. Ɗayan hanya uku ba ta da ta huɗu. Ta ɗaya, an yi khubirahu nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zama shi ya bashi labari ga abin da nake awa ɗaya. Wa hashahu, Allah tsar annabi. Ta biyu, ya zama su iyalin annabi su suka gaya mai. Wa hashahunna. Duka biyun nan korarru ne, ba da kana kore ba, su suka ruwaito haramun ne. La annabi ya zantar da Anas, la matan annabi. A koma cikin musannaf juz'i na 4 shafi 391, musnadu hadisi na 11655, Muslim hadisi na 1437, far'i hadisi na 124 far'i. Ibn Sunni amal yawmi wal laila, Abu Nu'aym Hilya, Abu Dawud 4870, Baihaqi a Sunanu da Shu'abu da Kitabul Adabi, duka daga Abu Sa'id al-Khudri. Qala, ya ce qala Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min a'zamil amanati yawmal qiyamah, mafi girman amana nauyin azaba a lahira. Ar-rajulu yufdi ila imra'ati wa tufdi ilai, mutun ya kusanci matarsa ta kusance shi, summa yanshuru sirraha, ya zo yana hira yana gaya wa mutane abin da yake gudana na sirrinsa da iyalinsa. Ita ce tana cikin mafi girman azabar da Allah yake. Ka kaɗaita da iyalinka ku yi mu'amala da su, ka kaɗaita da wani ka bashi labari. In ji annabi ce na min a azamin azabi, yana daga girman azaba a yau malkiya, a azamin amanata, amana mafi munin azaba, amana ce da Allah yake dankar mutum kanta. Ko matan mutum ta tafi tana gaya ƙawayenta, ko shi ya tafi yana gaya abokansa yadda yake da matarsa. Ya ce amana ce da ake dankar mutane kanta da mafi tsananin azaba. To, kun ga la annabi, la mata annabi sun wanke kansu, mun tabbata bagunsu ya ji ba. Haka ne? Gun Muslim raƙami far'i 123 da lafazin inna min asharrin nasi, asharrin nasi yawmal qiyama, mafi sharrin mutane lahira, mafi sharri a lahira mai yin hirar yadda ya da iyalinsa. Gun Ahmad 10235, Abu Ala 396, Bai Haƙi Shu Abu 5232, wanda Haisam ya ce hasani ne a Majma'u Juz'i na 4 shafi 295 daga Abu Sa'id al-Khudri daga Annabi ya ce ashiya'u haramun. Ashiya'u haramun, hirar jima'in mutum da iyalinsa haramun ya je yi wa wani haramun ne. Ka yi hirar yadda yake faruwa kai da iyalinka da wani haramun ne. Ba ta fasara shiya'u alfahari da jima'i, cewa ka gana yi da yawa, wanda kuma magana ta taso in za mu zo kanta, haramun ne. Ibn Asir ce al-ashiya'u al-mufakharatu bi kasratil jima'i, alfahari da yawan jima'i. Kuna ganin karatu yana fitowa, nace ba su taɓa rawaito ƙarya ba sai kun samu a gefe annabi ya ƙaryata su ba a yi ba. Gun Ahmad hadisi na 10977, Abu Dawud da 2174, 4019, Tirmidhi 2782 ce hasani ne. Bai haƙi a sunan juz'i na 7 shafi 194 daga Dufawi cikin hadisi dogo da na datse na Abu Huraira cewa ya je ya tadda Abu Huraira wa inda wujariyar tallahu sauda da wata kuyangar sabaka wa ma'aki sun fi ya san wa nawa, yana zaune da buhun ƙwallo da tsakonkwani, buhu guda na ƙwallo da tsakonkwani. Ya kulu yana subhanallah subhanallah subhanallah. Abu Hurairah yana subhanallah, yana ɗauka yana jefarwa yana jefawa yana jefa tsakuwa yana jefa tsakuwa, sai ya karar da buhun, sai ya kira ta sai ta tattaro mai sai ta kuma mayar mai. Subhanallah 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 Subhanallah, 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 subhanallah. Hatta iza an faɗa ma fil kisi alqahu ilayha, sai buhun ya ƙara yana ta wannan, sai kuma mika mata buhu, sai ta cika masa. Fa jam'atu fil kisi summa dafa'atu ilayhi, ta kuma mika masa. Fa qala abu Hurairah ce ala uhaddi, wa Abu Hurairah ce da Dufawi, ala uhaddisuka ar rasulillahi, bana baka wani abu da ya faru ni da annabi bai koro hadisi zuwa faɗin sa. Fa adalaka fan dalaka hatta qama fi maqabil allazi yusalli fi, ya je tsaya gun da yake sallah. Wa ma'ahu yawma idhin saffani min rijal, tare da shi akwai sahu biyu na maza, wa saffun min nisa, da sahu ɗaya na mata. Fa sallar rasulullah sallallahu alaihi wasallam yi sallah, sannan ya ce majalisakum, kowa ya zauna inda yake ya ku jama'a. Hal fikum rajulun, a cikin ku akwai mutumin da za ta alahu a galaka babahu arkha sitrahu suba yukhriju fa yuhaddisu nasa. Akwai a cikin ku wanda idan je ya kadaita da iyali, ya kulle ƙofa, ya mu'amala da iyalinsa, yake zuwa ya hira da abokai. Ya ce fasakatu, aka yi shuru, ba wanda ya magana. Suka yi shuru. Faqbal ala da sai manzo Allah ya juya gun matan. Fa qala hal bi kunna man tuhaddis, akwai cikin ku mai irin wannan? Fajasat fatatun ka'abun ala ihda rukub aydarukum bataya, ya ce sai wata mace mai kusha kushi ta tashi a ɗayan gwiwarta, matashin nono, eh shine kusha kushi. Wata dalat liyara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa yasma'u kalamaha, sai ta yi ƙara kanta tsayi dan annabi ya gano ta. Faƙala ta ce ai wallah, ta ce ya Rasulullahi tana faruwa, innahum la yuhaddisuna, su mazan na yi, wa innahum la yuhaddisuna, su ma matan su ne. Qala bal tadruna ma masal zalika, sai ce to kun san misalin wanda yake haka, me matsayin mai yin haka? Sai inna masala zalika, misalin mai irin wannan, masalin shaydani wa shaydani, ya mai da kansa shaydani, matarsa ya mai da ita shaydani. Laki adahu ma sahibahu bi sikati, shaydanin da zai iya zuwa kan titi ya ce mai maraba da ka zo kana ba su labari, zo kai a gaban su, ya ga zama shaydan, in ji manzo Allah, wanda shine zai iya zuwa kan titi ya jima'i a titi. Faqad hajatu minna wan nasu yanzuru ilayhi, mutane na kallon sa. Wannan mayarwar da kake an yi kaza daidai yake da kai, haka manzo Allah ce to daidai yake da ka je kai a gaban su. To kun ji abin da yake littafin. To kenan annabi zai faɗi wannan ya tsaye da su ya musu wannan, dan daga baya zo ya ce ku auna. Hadal hadisi sai ya shar'an wa aqalan tajzimu bi adami sama'i Anas kalamahu almutaqaddim an annabi. Wannan hadisai da wasu da na ƙyale suna tabbata mana me ba wanda ya sai ce annabi ya ga Anas maganan nan. Awani da ummatul min, ko ɗaya daga matan manzo Allah ya tara matan sahabbai ma yana hanawa, yana ga musu yin wannan daidai yake da kaje titi kai. Kuna ganin shi zai yi ko iyalinsa su yi? Falam yakun liyanha an zalika liyagshaw, bai zama zai hana dan shi yayi ba. An ji wannan. Sannan dalilai da wannan raddin wannan, kamar Anas ibn Malik, ko da annabi yana magana abokin fahirar ka yake hana kai, balle Anas ƙaramin yaro, ƙaramin yaro. Ina muka kai aya ta 4 cikin suratul Qalam, wa innaka la'ala. In annabi zai dinga irin wannan hira, ina kulukin nasu? Ina aya ta 88 cikin suratul Hud, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhayukum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu. Ba nufin hana ku danni ne. Ina ka kai wannan? Ina ka kai hadisi na 1460 cikin Musnadun Ishaqu dan Rahawai, hadisi na 24480 cikin Musnad, 24119, 24385 cikin Buhari, hadisi na shi Buhari ya rawaito hadisi na 6101, ya rawaito hadisi na 7301, Muslim 2356, Tamamu Afawaidu na 61 da wasunsu daga Ummul Mu'minin Aisha ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa wallahi inni la'alamukum billahi wa akhshaytukum lahu khashyatan wa wallahi inni la'atqakum billahi. Ni na fi ku tsoron in kita Allah, ni na fi ku tsoron na kita Allah, dan na fi ku sanin waye shi. Ina ga kai hadisi na dubu Da 600 afuwan 1658 cikin Musnadu, wanda Albani ya inganta cikin sahiharsa a sharaɗin Muslim. Bazzaru 187, Haisami cikin Majma'u na 1 shafi 149 ya ce rijaluhu rijalu sai. Ibn Hibban cikin sayi hadisi na 63 da isnadi sai. Ibn Sa'd Tabaqatu juz'i na 1 shafi na 387. Ibn Hibbana ya kawo cikin sahihinsa kamar da ya zo cikin Mawriduz Zam'an na 92. Ahmad dan Hanbali ce haddathana Abu Amir qala haddathana Sulaiman bin Bilal an Rabi'ah bin Abi Abdurrahmani an Abdul Malik ibn Sa'id ibn Suwaid an Abi Hubayd an Abi Usaid an Nabi sallallahu alaihi wasallam, hanya biyu a guda. Qala ya ce idza sami'tumul haditha anni, in kuka ji an ce muku na yi kaza ko na ce kaza, ta'rifu qulubukum, da kuka zuciya ku ta karɓe shi, ta san wannan abu na mutunci ne, na girma ne. Wa talillahu ash'arukum absharukum, jikinku da tsiga jikinku ta karɓe shi mata yarba. Wa tarawna annahu minkum qaribun, kuka ga ya dace da mutuncin da kuka ginu akai, fa ana aulakum binni aula da wannan hadisi. Wai za sami tubul hadisi ani tunkiru qulubukum, in kuka ji hadisi da kuka ji ya muku yar, zukatanku sun juyar da shi, sun musa shi, sun ki shi ko bai daɗi ba. Wa tanfir min ash'arukum absharukum, jikinku yayyar. Wa tarawna annahu minkum ba'idun, kuka ga nesa da mutunci a hangenku, fa ana abadukum minhu, nafi ku dukkan nisa da shi. Da aka zauna faɗar Anasu, kamar Anasu annabi zai zauna da shi ne masa hira yadda yake kwanciya da iyali, za mu ji yar ko ba za mu? Ya ce to ƙarya ne, ko ba wannan hanyoyin da na kakkawo, ya ce ƙarya ne. Shi yasa na ce za mu dawo mu tace hadisai bisa wannan sharaɗin. Wannan hadisi duk da sun yi jifa da shi, ragabar ramiyin bi jumlatan wa tafsilan law min ashawajin naqaliyati wal aqaliyati ba yajibu al a'immati al basira ilayhi wal amala bi muqtadahu, yana da shawahidu iri iri, akwai alqur'ani, akwai ahadisu naqaliya da aqaliya da suke wajabta aiki da wannan hadisi. Ciki akwai riwayar Ahmad dan Hanbali daga Abu Hurairah, na karo muku kullun shi kadai nake faɗa, amma yanzu mun zo wani rintsi ya waje ba ku sani, yana da shawahidu da yawa. Abu Hurairah ya ce annabi ya ce la arafanna adakum atahu anni hadithun wa muttaki'un ala arikati yaqulu awtulu alayya qur'ana ma ja'akum minni min khairin qultuhu aw lam aqulhu fa ana aquluhu. Duk maganar da kuka ji ta ta alheri aka ce muku ni na faɗa, ya ce ko ban faɗa ba na faɗa. In dai kuka ji ta ta alheri ce to tawa ce, ko ban faɗa ba. Wa ma atakum anni min ash-sharri fa ana la aqulu sharri, kuka ji magana ta sharri aka ce muku ni na faɗa, ya ce to Allah bai taɓa kaddara mun faɗa sharri ba, balle aikata sharri. Bazzar ya kawo shi kamar da su cikin Kashful Astar rakami na 185, Uqaili cikin Du'afa juz'i na shafi na 32 daga Abu Hurairah lafazin idza tustum anni shay'an wa faqala haqqa fa khuzuhu, sanda da aka ce muku na faɗa abu kuka ga ya dace da gaskiya to ku yi riko da shi. Yace haddastu bihi aw lam uhaddis bihi, ko da ban faɗa ban kuka ji ya dace da gaskiya ku yi aiki da shi. Shahidinsa ne. Ibn Majah hadisi na 21, haddathana Ali ibn al-Munziri qala haddathana Ibn al-Fudayli Muhammad ibn al-Fudayli haddathana al-Maqburi an jaddi an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce ma qila min qawlin hasanin fa ana qultu. Duk magana da ku ji ta mai kyau a wace kenan, mara kyau ba ta saba ce. Khatibul Baghdadi a tarihi na juz'i na 12 shafi 44 ya kawo irinsa. Ahmad dan Hanbali daga Abi Rafi irinsa, saboda lokaci cikin ahadisul mutaqaddim dalilun qadin ala budlani kulli ma yunsabu ila annabi. Mu tsaya iya nan kawai. Hadisan nan na tabbata mana duk abin da aka ce annabi ya faɗa aka ji ba mutunci a ciki ƙarya ne. Duk abin da aka ce annabi ya aikata aka ji ba mutunci a ciki ƙarya ne. Min al-aqwali mukhalifati lil aqli salimi wal insaniyati al-mustaqima. Duk abin da ya saba da lafiyayyen hankali da mutuntaka madaidaiciya. Misalin hadisin Anasu, annabi na zagaye mata 11. Ta ya ka sani? Dole a yi tambaya. Ta ya Anasu ya sani? Wai rawahu alfu Bukhari, ko da Bukhari dubu sun ruwaci wannan hadisin ƙarya ne. Wa miliyonu Muslim, ko da Muslim miliyan sun ruwaci wannan hadisi ƙarya ne. Bal man fawqahuma aw dunahuma ala haddin sawa.
Ko sama da su ko ƙasa da su, wanda duk ya ce annabi ya faɗi ya yi hirar kwanciyarsa da iyali, ƙarya yake. Sannan ku sani har yau hadisi yana nan cikin kitabu zuhd na Abdullahi bin Mubarak 677, Ibn Abi Shayba juz'i na 8 shafi 523, Ahmadu 11688. Su din fa nake kawo muku da suka kawo su rusa, dama na ga muku za su rusa. 11748, 11833, 11862, 1873 da Buharin kansa. Ku duba 3562, ku duba 6102, ku duba 6119, ku koma Adabul Mufradu nasa, ku duba 467, ku duba 599, ku koma Muslim, ku duba 2320, ku koma Ibn Majah, ku duba 4180, Abu Ya'la 991, 156, Bagawi a Ja'adiyatu al-Abul Qasim al-Baghawi, ba Hussein al-Baghawi ba. Ku duba cikin Ja'adiyatu na 1000 Ibn Hibbana, ku duba 6306, Khara'idi cikin Makarimul Akhlaq 49, Baihaqi a Sunanu 10 shafi 192, cikin Shu'abu 7331, Dalailun Nubuwa juz'i na 1 shafi 316, Kitabul Adabi hadisi na 180, Bagawi Sharh Sunna 3693 da waninsu barkatai. Lafazin na Ahmad ya ce haddathana Bazu an Shu'ba akhbarana Qatada an Abdullah ibn Abi Utbata qala sami'tu Abu Sa'id al-Khudri yaqulu, na ji Abu Sa'id na cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashaddu haya'an min al-azra'i fi khidriha. Ya fi budurwar da za a kai ta ɗakin miji kunya. Kunya ba kasafa yake daga kai kallon mutane saboda tsananin kunya. Shi za a iya shaida hasar da yake shiga gun iyali ke kwanciya da su a wannan matsananciyar kunya. Su suka ruwaito wannan. Min al-azra'i fi khijra wa kana idza kariya shan arabna, ya ce in yake aka yi mai abu da ransa ba su ba iya cewa dan sai dai a fuskar sa a gabe su, ma baya iya magana. Shi ake iya shaida har ya shiga can ya fita, ya shiga can ya fita, ya shiga can, ko ya zo ya hira ya faɗa. Fa malum man kana kazalika an yunaqisha aqranahu, wanda yake da irin wannan kunyar ba zai iya irin wannan hira koda da sa'anninsa ba. Fil umur al-ailiyati al-khassati fadlan an sabiyin fi sinni Anas ibn Malik, balle kankanin yaro da yake shekarun Anas ibn Malik a ce shi annabi ne mai wannan hira. Ba nususu ashba wal kasirul kasir suna nan da yawa, kullu ta kullu na gansu inda zan daga ta tasu abun zai faɗi kan mu wuce raddin. Bilisanin wahidin, abin da dukkan nasoshin nan ke faɗa da wanda kuka ji da ma wanda suke da yawa ban kawo muku ba. Lam yasma Anasun kalamuhul mutaqaddim an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sa'un Anas ya faɗi maganar sa mai wanda shi ya kirkira Abbas amma ya faɗa. Annabi bai ga mai ba kuma bai ga annabi ba. Fadlan aida insai balli matan manzo Allah falam yaqum wa sala'il salasati illa salisa. Ku afwa, maganar annabi muke ci a lokaci ya ja, ku afwa. Abu na uku da ya ragu da ya kamata shine mun gane dai annabi bai maganar nan ba, ba zai ta ba. Mun gane matan annabi ba su yi maganar nan ba za su yi ta ba. Me ya rage na uku shine an yakuna anasan qad adraka zalika an tariqi tajassusi aw zanni. Biyu ce na haɗe a ɗaya saboda lokaci, kuma saboda ruwan da zan kawo za su haɗe amsar buɗe. Sai dai ya zama ko dai leƙen asiri yake wa annabi kenan ko zato yake mai. Ba wata bayan wannan in bai gaya maka ba, matansa ba su gaya maka ba, ya kai ƙasar leƙe kai kenan ko kuwa zato ne kake ni zaton kamar da shi addini. Buhari ya rubuci zaton aka cika duniya da shi, gu kaza gu kaza gu aka yada har kafirai suke zazzana annabi da wannan abu daga zato. Ku yi wa annabin ku irin wannan terere yi arha idan ku haka, ku telanta shi, ku tereranta shi daga zato ko kuma bita da kulli. To a nan nake cewa idan kwakule yayi bita da leƙen asiri yayi, to Buhari ya fi kwasa hukuncin leƙen asiri, Asqalani ya fi kwasa hukuncin leƙen asiri. Ba magana ilimi bace, saban Allah ne da ya kamata a nema masa gafarar kai. Ba ilimi ba ne za a ruwaita ana tsarkakewa, ana rubuta, ana sha, a mai da shi addini ya zama saban Allah, sawa'un zato, sawa'un bincike yayi.
Adrahu bi zalika fi haqqi insanin, a haƙƙin dukkan mutum, ba a haƙƙin manzo Allah ba, kowane iri gama gari. Nayi ka amma huwa muta'alliqun bin nabi, balle manzo Allah. Wa ta law faradna ku azalika an Anas bi ba'is, mu ce zato yayi. Fal isnani, duka biyun da zatan da binciken, haramun shar'an ma'a kulli insanin fadlan anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Haramun ne da nassin shari'a a haƙƙin kowane mutum ka mai bincike ko ka muna na zato, ba ma ka faɗa ba, ka yin kawai, balle kuma ka tafi gaba kana karawa, haramun ne. Buhari shi ya ruwaito 5143, ya maimaita 664, ya maimaita 666, ya maimaita 6724. Na tsaya iya nan saboda lokaci. Kai ya tafi yayi babi ma a Kitabul Adabi, ya kawo aya daga Alƙur'ani take haramta wannan aiki, ita ce ta 12 cikin Suratul Hujurat, da ita yayi wa babin suna babun ya ayyuhal ladzina amanu tanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Ya kawo a cikin littafin nasa babi na 12 cikin a Sahihul Bukhari, a waɗannan lambobi da na faɗa muku, ku ji da kyau. Sannan 5143 ya kawo hadisi da isnadin haddasa ya ibn Bukairin haddasa Laysu an Ja'far ibn Rabi'ata an wane ne al-A'raju anil A'raji qala A'raju ya ce Abu Hurairah ya ce Annabi ya ce iyyakum wadh-dhanna, ahir ku kiyayi mummunan zato, fa inna dhanna akzabul hadisi, mummunan zato shine mafi ƙaryan magana. Wala tajassasu, ka ku liƙen asiri, wala tahassasu, ka kusa ido kan abin da bai shafe ku ba. Dan Allah ko ni ko kai akwai mai haƙi kan rayuwar mu balle rayuwar manzo Allah da iyali. Wala tabagadu wa kunu ikhwana, ku zama ƴan uwa na gari. An kawo riwaya da ƙare-ƙare a wasu hanyoyi. Idza ta'ammanna ma taqaddam min hadisi Anas, in sa su duru anu muqaddara in ya inganta Anas shi ya fito na faɗa annabi maganan nan annabi na kaza. To fa a nan kana qad alima zalika bit tajassus, ya zama tajassusi yayi, tajassusi haramun in zato yayi, zatan haramun ne. Ko da nassin Qur'ani Buhari kawo, da hadisi da kawo. Dan me Buhari ya take wannan ayar da ta hana Anas yin wannan aikin, ya saba wa Allah da aikin da ya shi kuma ya ruwaci aikin ya da matsayin ilimi? Duk malaman hadisi su foto su ban amsa. In dai ta tabbata annabi bai gaya mai ba, dan bai da haƙƙin a gaya mai. Mata annabi su gaya mai ba, dan bai da haƙƙin a gaya masa. Sai ya leƙe ya gani ga hukuncin leƙe da haƙƙin kowa, ballantana annabi zai zama daban. Sai zama a zato ya annabi na kaza ya zartar, ga hukuncin zaton a haƙƙin kowa balle annabi. To ku gaya meye mubarrir da zai kuɓutar da Bukhari kan ruwaitar wannan sabawar da Anas yayi, ya aikata abin da aka hana shi da nassi, shi kuma ya ruwaice ta a matsayin ilimi ya dawo duniya. A ban amsa. Na'am, na sani, ku yi haƙuri. Min alwaridi an ya kula man shugifu bidda nazila batili, waɗanda aka jarrabe su da kara ƙarya za su iya kawo ta shubha. Bar mu kawo ta.